Lokacin da sarki ya ce zai kafa sabuwar masarauta, sai ya canza ra'ayi, ya baiwa dakarunsa dama su je su farmaki abokan gaba. Sai suka yi farin ciki da hakan, ai kuwa sai suka yi wani irin kukan kura, suka zare takubbansu, suka hau dawakansu, suka nufi hanyar da za ta kai su ƙauyen su Jarumi Zilham. A saman hanyar ne suka haɗu da waɗanda suke nema. Ko kafin su Jarumi Zilham su ankara, dakarun suka zare takubbansu, ba zato ba tsammani sai ƙazamin yaƙi ya ɓarke tsakanin jarumi da dakaru. Kasuwar ajali ta soma ci, aka soma cinikin rayuka, suka yi ta mugun artabu. Lokacin da gumurzu ya yi tsamari, sai ya zamana cewa takobin Jarumi Zilham ta karye, amma kuma da ya ga sarki ya fara samun nasara a kansa, sai ya fara amfani da ƙarfin damtsinsa yana kai wa sarki lugudan naushi ta ko'ina, so yake ya rugurguza masa fuska. Naushi ɗaya Zilham ya samu nasarar yi wa sarki a maƙogwaro, har sai da ya aman jini. Shi kuma Jarumi Zilham, a inda aka samu lagonsa, an yi masa mugun bille a ƙirji, har ya wangame baki zai yi kuwa, sai sarki ya sake kawo masa wawan naushi a baki, har sai da ya yi feshin jini. Bayan an gama yin karon batta tsakanin Jarumi Zilham da Sarki Dilshan, sai wani ƙaton tsuntsu ya zo da wata sabuwar takobi mai wani rubutu a jikinta. Ita wannan takobi da ita kaɗai za a iya kashe Sarki Dilshan. Tun lokacin da feshin jini ya fita a bakin Jarumi Zilham sanadiyar mugun naushin da sarki ya yi masa, shi ya sa ya galabaita har ya kai ga fita daga cikin hayyacinsa. Shi kuma tsuntsun ya zo daidai inda Jarumi Zilham yake, ya yayyafa masa ruwa ya tashi, kuma ya bashi ruwan ya sha. Sai tsuntsun ya bashi wannan takobi ya ce, da ita za ka ga bayan wannan maƙiyi naka. Zilham ya karɓi wannan takobin, ya ruga da gudu, ya runtuma a kan sarki, ya yi wata irin alkafira zai cire wa sarki kai. Lokacin da Jarumi Zilham ya ɗaga takobinsa sama zai cizge wa sarki kai, saura ƙiris takobin ta kai gare shi, sai wasu dakaru na sarki suka rugo da gudu suka gifta ta daidai wuyan sarki, aka shaftare musu kanu lokaci guda. Kash! Abin ya yi matuƙar muni, domin ran Jarumi Zilham ya ɓaci sosai. Ya so a ce ya tarwatsa kan sarki, amma bai samu nasara ba. Sai kuma waɗannan munafukan dakaru nashi da suka kawo masa cikas, kuma gashi sarkin ya gudu. Sarki ya ga kawunan dakarunsa sai faman gangara suke, lokacin da sarki ya yi ta gudu kamar ransa zai fita, domin ya ga yadda aka yi wa dakarunsa biyu kisan gilla, an cire musu kanu lokaci guda. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gaban masarautarsa. Ko da ya zo ya tarar da sauran dakarun da suka rage, sai suke tambayarsa me yasa ya baro filin yaƙin, bai tsaya ya kashe maƙiyansa ba. Daga nan ya sanar da su duk abin da ya faru, sai dakarun suka zare takubbansu, suka hau dawakansu, suka nufi hanyar da za ta kai su filin yaƙin. Ko da suka zo, sai ga Jarumi Zilham a tsaye, suka yi masa zobe suka saka shi a tsakiya. Ba zato ba tsammani aka fara kai wa juna sara da suka. Ga shi dai duk wanda aka sara da takobi ko aka soke shi da mashi, sai dai kaga ya tarwatse. Abin da ya fi razana dakarun sarki, Jarumi Zilham ya zame musu guguwar annoba. Ko da suka ankara, sauran 'yan uwansu duk an kashe su, wasu kuma an yi musu mugun rauni sun kasa zuwa ko'ina. Jarumi Zilham bai san abin da ke faruwa ba, sarki ya yi masa mugun yanka ta gadon baya. Cikin tsananin fushi da fusata sai jarumin ya waigo ya ɓurma masa mashi a ciki, kuma ya cizge masa kai da takobi, ya mutu matacce, ko shurawa bai yi ba. Su kuma dakarun sun ga an kashe musu sarki, sai duk suka bushe suka tarwatse. Daga nan shi kuma Jarumi Zilham ya koma ƙauyensu, suka ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To masoyanmu masu kallon shiryenmu da na Najeriya ma da na ƙetare, muna yi mu kowa fatan alkhairi. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin mai suna Azzalumin Sarki. Wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin shine Naziru Investment Limited. To ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen saka muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode, sai kun ji mu.